Ta'ala mai 60 goma ina son.
Garba, kaga malam, za ka yi bayani ne ko sai na tarwatsa kanka ko sai na nuna ma yadda za ka yi kai bayanin?
Zan iya, zan iya, zan iya.
Muna jin ka, sai ka fara.
Ni malam na ta'ala mai 60 goma, mijinki ne Adama, uban magaji. Dan Allah dan annabi, kiwa Allah kiwa annabi, ku duba ku taimake ni. Adama, duk abin da kika sani in dai na wani kadara a tattara a sayar, a gaya mana Tanimu gonakai na da suke kauye a sayar, a haɗo kuɗin nan ko da mutanen nan za su samu su sake ni. Don Allah dan annabi Adama a cece ni, kar a bar magaji maraya, a taimake ni, kar ki haifi magaji maraya, ki duba fuskata.
Za ka faɗi adadin kuɗin ne ko sai na fasa kanka? Naira miliyan 5 za ka ce.
Adama, miliyan 5 kina ji? Kar a rage ko su ne hakkin su ne miliyan 5. A ba su cif, kar a rage ko su ne hakkin su ne. Kun ga yadda nake, a ba su kuɗin su kar kula.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, da farko ina muku fatan alkhairi waɗanda suka dinga tambayar lafiya kwana biyu ba sa ganina. To alhamdulillah, da waɗanda la'alla sun bi ni ta ƙasa sun ji cewa ina lafiya, da kuma ma waɗanda ba su sani ba, to yau muna 3 ga watan 11, 2025. Na dawo cikin ƙoshin lafiya kuma lafiya ta ƙalau, kawai wani personal uzuri ne nawa ya hana ni bayyana a social media. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ikon faɗin abin da Allah yake so ba abin da mutane suke so ba. Kamar yadda ne sanarwa jiya cewa zan yi wato ainihin tsoratarwa game da rasuwar wannan bawan Allah da ake ce mishi Malam na Ta'ala da cikin shirin Daɗin Kowa. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da munasaba ta mutuwa ta faru, musamman ta irin waɗanda suke yaɗa ɓarna a social media, mukan amfani da wannan daman lokacin ne fasikai zuciyarsu take raurawa, to sai mu amfani da wannan daman ƙarƙashin ƙa'idan malaman usulul fiqh cewa la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja, baya halatta jinkirta bayani a lokacin da ake da buƙatar wannan bayanin. Da haka, kamar dai da muka saba muku nasiha tun kuna raye, muke muku nasiha tun kuna raye don a gudu tare a tsira tare. Wanda ya mutu, ku gane ba da shi muke ba, shi tashi ta riga ta ƙare. Ku da kuke raye, ku da ake isarwa da saƙon, sai mu sa abin da ya aikata don ya zama muku witness. Ku gane wannan. Don haka na farko wanda zan fara wa wato ainihin addu'a shine shi wannan mamaci. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamman faltasbir wal tahtasib. Muna hakurtar da ƴan uwansa da al'ummar musulmi, tunda musulmi ne shi ba kafiri ba. Da haka sabo kuma da yayi na wannan fina-finai, mun so tun yana raye nasihan da muka yi masa ya tuba ya sauka daga kan layin fim, muka ce ko da yaushe mutuwa za ta iya zuwa. Amma ina, sai da Allah ya ɗauke shi a cikin harkar fim ɗin nan. Mun karanta muku hadisi ingantacce, muka ce Malam Nasiruddin Albani ya inganta cewa Annabi ya ce duk wanda ya mutu yana harkokin fina-finai ko waƙoƙi baya tare da manzon Allah a ranar alkiyama. Amma yanzu dan Allah ku duba ku gani wannan ɗan guntun bidiyon da na sa muku. Wato suna yin rawwajawa, aka ce rawwajawa kamar ƙarfafa harkar kidnapping. Kafin su yi wannan fina-finan na bayyana kidnapping, wallahi kidnapping bai kai haka ƙarfi ba. Amma sakamakon haka da suka yi, sun ƙara wa 'yan kidnapper da fulanin ƙauye marasa basira, sun ƙara musu experience. Kaga akwai rashin wato ko ainihin jagoranci a ƙasashenmu. A ba su dama suna haifar da kidnapping a zahiri da harkar daba da ƙwacen wayan nan, wallahi duk fina-finan nan su suka taimaka. Duk abin da za ka yi wai da niyyar ka sa mutane dariya na ƙarya, fim ne ko labari ne, kai ko malami ne zai dinga kawo labaran da zai wa mutane abu don su yi dariya, to wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tare da kai ranar alkiyama. Ballantana fim tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa haramun ne. Uwar ƙarya, uban ƙarya, labarin ƙarya, gidan ƙarya, kayan ƙarya, tun daga farkon fim har ƙarshensa babu wani abu wanda yake na gaskiya. To amma kullum muna muku magana sai ku ce a sana'a ku ce, wai to ka ba su sana'a.
Ban san yaushe jahilci ya samu damar da ya baza capacity yake trending ba a cikin yankunan mu na arewa ba sai irin wannan lokacin da social media nan ta bayyana. Mu fa saƙo ne annabi dan annabi ya faɗa, amma ba mu da matsala da ku. Annabi ne ya ce mana man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Amma in baka damu da kasuwa ba ko sautin ta baka ba da ba. Uban gidanmu ne farin jaka da Annabi Muhammadu muke bin umarninsa. Amma sai ka ji mutum ya ce wai ina ruwanka, ka daina shiga abin da ba a shiga tsakanin bawa da Allah, ka kyautata wa mutum zato. Yanzu mutum ya fito yana bayyana saɓon Allah sai ka ce kuma a kyautata mishi zato. Tun suna raye muke muku nasiha ku tuba, ku ji tsoron Allah. Imtihanat, jarabawa kala-kala suna zuwa muku ga ku, ga wasunku, amma kun ki ɗaukar izina. Haba dan Allah. In fim gaskiya ne abu mai kyau ne, me yasa ubanka ba yana yin fim ba? Wasu iyayensu suna kuka ba sa so suke shiga fim ɗin nan. Amma yau a ce tsakani da Allah harkar fina-finan nan na ƙarya da saɓan Allah kuna yi, kuma kawai sai kuke shi da mutum ya mutu duk laifin da ya sai ka da mutane a social media sai suna kuka, wallahi na yafe masa mutumin kirki ne, a dinga ɗauko wasu ƴan maganganu su ana sawa ana nuna mutumin kirki ne. Allah za ku yi wayo? Wanda ya san abin da ke ƙarƙashin kogi na ƙwayar zarra ba zai ɓuya wa Allah ba. Amma kawai saboda da mutum ya mutu kuna tunanin wannan praising da za ku yi masa shine zai sa ya tafi aljanna. Bayan a duniya an gaya masa saƙon manzon Allah ya ƙi. Duk kuma wanda baya tare da manzon Allah a ranar alƙiyama a tunaninka aljanna za a sa shi? Mafhumul mukhalafa wannan ka'ida ce, wuta za shi. Da haka muna muku nasiha ku ji tsoron Allah, musamman kai wanda kake wannan acting na fim gashi nan ba na ake ce ma ko tare kuka yi wannan kuma kai ka zo kai jinye shi har ya mutu. To ya kamata a nan ka ɗau wa'azi. Duk wanda mutuwa bata zama mishi wa'azi ba, ban ga wani abu da zai zama mishi wa'azi ba. Ko ku dan Allah wani irin tunani ne da ku? Fim ɗin nan in ka cire son zuciya ka san ba daidai ba ne. To in ka bari ko kana kai ka fito ba na ka tubar wa Allah, ka nuna barrantarka da fim ɗin nan, ba zai ma rana a duniya ba, ba zai ma rana a lahira ba. Babu wani mutumin kirki mai tsoron Allah da zai halatta ma fim. Kuma na san duk mutum mai hankali wayayye mai jin addini a ransa ya san manzon Allah ba zai halatta fim ba. Ya san kuma fim haramun ne, kawai yana yi ne zai ce sana'a sace ko kaddararsa. To amma ka tuba tun da an isan ma da sako. Ba na kafin kai ma mutuwa ta zo ma, ka ga dai gashi a fim ka nuna bindiga za ka kashe shi. To gashi dai yanzu lokacin mutuwar sa yayi, kuma kai jinyarsa, ka ga dai ciwon da ya kamu da shi da ƙalubalen da 'yan fim ma sun kasa biya masa buƙatunsa, sai da shugaban ƙasar Nijar ya ba shi kuɗi ne ko ya fito midiya yana roƙon mutane, yana kuka, yana cikin hali na damuwa. To irin suna da yawa. Ba na kana ganin ka kamar matashi da sauran ƙuruciyarka ko lafiyarka ƙalau, ka tuba wa Allah, ka janye, ka sarraha wa duniya ka barranta da harkar fim, ka tuba wa Allah kurakuran da kai. Wallahi ko mutuwa kai ba za mu jingina ma fim ba, mun san ka tuba a duniya. Allah mai karɓar tuba ne, ƙofar Allah a buɗe take, burin mu kowa shiga aljanna. Amma akwai wanda su kawai ba su yarda ba, kawai su duk abin da za a gaya musu su ba su gyara ba. To ku yi girman kai ɗin, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna duk abin da nake faɗa muku. Da haka wannan 'yan fina-finai ku ji tsoron Allah. Kun ga recently yanzu gashi Adam A. Zango tun da kafan shi Allah ya karye masa ita ga halin da yake ciki. Wallahi ɗazu da nake ganin wani bidiyon sa na tausaya masa, kuma ina roƙon Allah ya bashi lafiya. Amma abin da zai baka mamaki, wai kuma yake gwada rawa a haka yana nuna mutane wai kamar wai ya warke. Tunanin mu za ka yi nadama, ka tubar wa Allah, Allah ya baka dama. Kai fa ka ce fim in dai ba gaskiya ba ne kada Allah ya ɗauke ka kana yin fim. Amma Allah inda ya so hatsarin da kai zai iya kashe ka Adam A. Zango. Amma sai karya ma ƙafa dan ya nuna ma jarabawarsa. Inda gaske kake to a nan ne ya kamata ka gane cewa ba gaskiya ba ne. Ka tuba wa Allah ka janye. Amma me? Ka ƙi. Allah ya jarabce ka da rashin lafiya kuma zai janye ma tattalin arziki, zai janye ma duk wani abu da kake tunani na farin ciki wallahi. Amma in ka tuba wa Allah, Allah zai baka komai. Domin Allah ya ce mai faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Allah zai baka duk abin da kake so in ka ji tsoron Allah. Ku tuba yan fim kafin mutuwa ta zo muku. Ba sai kun mutu ba mu fito muna wa mutane nasiha.